Assalamu alaikum masu sauraro, idan kuna biye da mu, muna cikin littafin nan mai suna Taskar Ajali, littafi na ɗaya, wanda mun karanta muku babi na biyu. Idan ba ku manta ba, a babi na biyu ya ƙare ne a inda kawai sai tsohuwar ta buɗe baki ta ce, "Ya ke Basma, muna taya ki murna saboda kin sami juna biyu tare da shugabanmu Boka Salmara kafin ajalinsa ya cika. Tabbas abin da zaki haifa zai zama babban jarumi abin kwatance, kuma shine kaɗai zai iya zuwa Taskar Ajali ya ɗauko dukiyar da mahaifinsa ya tara, wato Boka Salmara." A nan babi na biyu ya ƙare, yanzu za mu shiga babi na uku kenan. Ya ke Basma, ki sani cewa duk mahalukin da ya mallaki wannan dukiya ta Boka Salmara zai iya amfani da ita wajen mulkar wannan duniya gaba ɗayanta, domin gaba ɗayan attajirai da sarakai sai sun zamo almajirai masu yin bara a gabansa. Akwai matsala guda biyu a gaba ga jarumi ko jarumar da zaki haifa. Matsala ta farko ita ce dole ne a baiwa ɗan naki ko ‘'yar taki horon yaƙi mai tsananin gaske yadda zai iya tsara taswirar da zaki danƙa masa guda biyu, saboda matsafa da masu mulki za su yi ƙoƙarin raba ta da su. Matsala ta biyu kuma, waccan yarinyar Salira wacce zanen taswirar na uku ke bisa gadon bayanta za ta baro can jannatul duniya a lokacin da ‘yarki ko ɗanki ya shiga duniya neman ta. Zai kasance suna farautar juna a wannan lokaci. Ita Salira za ta kasance azzaluma aino, kuma ƙarfin damtsenta da na sihirinta sai ya ninka na ɗanki ko ‘yarki saboda albarkacin rayuwar da ta yi a can tsibiran jannatul duniya. Burinta shine ta ga ɗanki ko ‘yarki ta kashe ta ɗauke taswirar biyun da ke hannunta. Ita ma ‘yar taki ko ɗan naki burinsa ya kashe Salira ya kwafe taswirar da ke zane a bayanta domin ya sami damar zuwa Taskar Ajali. Wannan ɗa naki ko ‘ya taki ba zai sami nasara ba akan Salira face da taimakon wani baƙon saurayi wanda ba a san daga nahiyar da zai fito ba. Shi dai wannan saurayi ya kasance kyakkyawa abin kwatance, kuma ba shi da ƙarfin damtse ko kaɗan, kuma ba shi da ƙarfin sihirin tsafi, sannan bai iya yaƙi ba, asali ma bai taɓa riƙe takobi ba, sai dai ya kasance yana da wata irin baiwa ta musamman, sannan yana da tsananin sa'a da rabo bisa duk abin da ya sa a gabansa, duk da cewa shi mutum ne mai matuƙar tsoro. Wannan saurayi shine kaɗai zai iya takawa Salira birki a cikin zaluncinta, kuma shine kaɗai zai iya kare abin da zaki haifa daga sharrin Salira. Ko da tsohuwar ta zo nan a jawabinta, sai baƙin ciki ya sake turnuƙe Basma, hawaye ya zubo mata, ta ce, "Yanzu kenan Salira da abin da zan haifa za su zamo abokan gaba, har ɗayansu ya zamo sanadin ajalin ɗaya, alhalin su duka ni ce na shayar da su, ina kallon su a matsayin ‘'ya'yana." Ko da gama faɗin hakan sai Basma ta kurma uban ihu, sannan ta fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki. Ita kuwa tsohuwar sai ta shiga rarrashinta tana mai cewa, "Babu yadda za ki yi da ƙaddarar rayuwarki tunda baki da ikon sauya ta." Haka dai tsohuwar ta ci gaba da rarrashinta har zuwa lokacin mai ɗan tsawo, sannan ta shawo kanta ta daina kukan. Daga wannan rana kuyangin suka ci gaba da kula da Basma. Ya zama na cewa juna biyunta ya daɗa girma har watanni 9 suka cika. Da tsakiyar dare naƙuda ta zo mata, kuma a cikin daƙiƙa kaɗan ta haifi santaleliyar ‘yarta. Da kwanaki 7 suka cika aka raɗa wa yarinyar suna Yazirina. Nan fa Basma da kuyanginta suka ci gaba da renon Yazirina har ta kai shekaru 6 a duniya, kuma tun a sanne ne aka rinƙa ganin abubuwan al'ajabi a tare da Yazirina, domin tana iya sarrafa komai da ƙarfin sihirin tsafi, domin komai nauyin abu da ta ɗauke shi da hannu ɗaya sai ta ɗaga shi sama ta kai shi inda take so ta aje. Tana da shekara 6 aka ga waɗansu zaƙwaƙuran aljanu suna zuwa suna ba ta horon yaƙi. Tun a wannan lokaci Basma ta sanar da Yazirina komai dangane da rayuwarta da kuma gagarumin aikin da ke gabanta nan gaba idan ta cika budurwa. Ko da Yazirina ta ji cewar an same ta ne ba ta hanyar aure ba, sai baƙin ciki ya turnuƙe ta, ya yi mata kututu a cikin ranta, domin sai da ta kwana ta yini tana kuka ba ci ba sha. A sannan ne ta ji ta tsani Basma Kuma ta tsani Boka Salmara. Kai sai da ma ta yi yunƙurin kashe kanta, da ƙyar aljanun gidan da kuyangin da ke kula da ita suka rarrashe ta ta haƙura. Amma duk da haka sai da ta kwana 3 ba ta yi wa Basma magana ba. Shi ma dai Najib kwana 2 yana mata magana amma share shi ta yi. Basma na zaune a cikin turakarta ta haɗa kai da gwiwa tana tunani da kuka bisa ganin yadda 'yar cikinta ta tsane ta. Lokaci guda sai kawai ta ji an turo ƙofar ɗakin. Ko da Basma ta ɗaga kanta sai ta ga ashe Yazirina ce ta shigo, idanunta sun yi sharkaf da hawaye. Cikin sanyin jiki Yazirina ta ƙaraso gaban Basma, ta durƙusa a gabanta bisa ƙafafunta, ta sunkuyi da kanta ƙas ta ce, "Ya ke Ummina, ki yi mini aikin gafara domin na yi babban kuskure da na nuna ƙiyayyata a gare ki, tunda ba ni da kamar ki, ko ina so ko ba na so ban isa na sauya wa tuwo suna ba." Ko da jin wannan batu sai mamaki da farin ciki suka lulluɓe Basma domin bata taɓa zaton cewa Yazirina 'yar shekara 6 kamar Yazirina za ta yi irin wannan tunani ba. Abin da bata sani ba shine Najib ne ya je ya samu Yazirina ya bata haƙuri. Nan take Basma ta rungume Yazirina suka fashe da kukan farin ciki tare. Daga wannan rana Basma da Yazirina suka ci gaba da zama cikin farin ciki har Yazirina ta cika shekaru 15 a duniya. A wannan lokaci ne kyawun surar jikinta ya bayyana sosai, kuma ya zamana cewa ta sami horon yaƙi mai tsananin yadda tana iya tarwatsa guggun dakarun yaƙi na aljanu ma. Wata rana da safe sai Yazirina ta ga gaba ɗaya yanayin Basma ya sauya, alamun cewa hankalinta a tashe ke domin ta kasa cin abinci kuma idanunta sun kaɗa sun yi jawur, alamar cewa ta sha kuka a ɓoye. Ko da ganin haka sai hankalin Yazirina ya dugunzuma ainun. Ta dubi Basma cikin alamun tsananin damuwa ta ce, "Ya ke Ummina, ina dalilin sauyin yanayi haka a tare da ke, alhalin an gaya mini cewa baki da wata damuwa a gidan nan?" Sa'ad da Basma ta ji wannan tambaya sai ta miƙe tsaye, ta ɗaga kan daga kan gadonta, maimakon ta ce wani abu sai kawai ta kama hannunta ta ja ta suka fice daga cikin turakar, suka nufi wani ɓangare daban a gidan. Wani lungu suka shiga mai zurfin gaske kuma yana da ɗan duhu. Tun daga tasowar Yazirina kawo izuwa girmanta ko sau ɗaya bata taɓa shiga wannan lungu ba, saboda ganin cewa gaba ɗayan hadiman gidan ma bata taɓa ganin wanda ya shiga ba, don haka tun tana yarinya take tsoron lungun. Bisa mamaki sai ta ga Basma sai daɗa kutsawa take cikin lungun ba tare da wata fargaba ba. Sai da suka yi doguwar tafiya a cikin lungun tamkar ba za su isa ƙarshensa ba, har sai da Yazirina ta ƙosa sannan suka iso wani ɗaki wanda ba shi da ƙofa. Da isarsu gaban ɗakin sai Basma ta dafa garun ɗakin da hannunta na hagu. Take garun ya tsage gida biyu ya buɗe musu hanya suka shige ciki, suna shiga sai bangon ya koma ya haɗe. Babu komai a cikin wannan ƙaramin ɗaki face akwatuna na gilashi sama da guda miliyan 1, wata kan wata. Gaba ɗaya akwatunan a rufe suke kuma babu ƙofa ko murfi a jikinsa wanda za a iya buɗewa ko a zura hannu ciki don ɗauko abin da ke ciki. Kowace akwatu na ɗauke da abu guda ɗaya ne jal mai muhimmanci. Kai tsaye Basma ta nufi wata akwati mai ɗauke da wani allon katako. Da isarta gaban akwatin sai ta dafa ta da hannun hagu. Take akwatin ta dare tamkar an yanka tsakiyar tuffa. Ba tare da tsoron komai ba Basma ta zura hannunta cikin akwatin ta ɗauko wannan allon katako. Faruwar hakan ke da wuya sai akwatin ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Basma ta miƙa wa Yazirina allon ta karɓa, sannan ta sake zura hannunta cikin aljihun rigarta ta ɗauko jemammiyar fata ta sake danƙa mata ta ce, "Wani abubuwa biyu da na baki ba komai bane a jikinsu face zanen taswirar zuwa taskar ajali wanda mahaifinki ya bar miki gado. Amma ki sani cewa ba za su yi amfani ba har sai kin tafi farautar 'yar uwarki Salira. Kin kashe ta, kin kwafe taswirar da ke zane a kan gadon bayanta, kin haɗa da waɗannan guda biyu da ke hannunki. Kamar yadda na gaya miki A baya, yanzu ne za ki shiga sabuwar rayuwa ta biyu, wato za ki bar wannan daji ki shiga cikin duniya domin farautar Salira. Ki sani cewa ni ce na shayar da Salira, don haka na ɗauke ta tamkar 'yar cikina, don haka ba na son ɗayanku ya cutar da ɗaya. Ba na son ɗayanku ya cutar da ɗayanku. Ina roƙonki alfarma guda ɗaya, idan har akwai hanyar da za ki bi ki kwafe taswirar da ke kan gadon bayan Salira ba tare da kin kashe ta ba, to ki yi hakan. A yau ne za mu yi bankwana ni da ke, ki shiga cikin duniya, kuma ba ni da tabbacin za mu sake saduwa. Bisa wannan dalili ne kika ga yanayi ya sauya gaba ɗaya, domin tun jiya nake ta faman share kuka da baƙin ciki bisa ganin cewa lokacin rabuwarmu ya zo. Ko da Basma ta zo nan a jawabinta, sai hawaye ya zubo ya Zarina ta rungume Basma suka fashe da kuka tare. Sai da suka ɗan jima a ƙanƙame da juna, sannan Yazirina ta janye jikinta daga cikin na Basma suka dubi juna a lokacin da hawaye ke sartu akan kumatunta, ta ce, "Ya ke ummina, ki sani cewa babu maganar sassauci ko tausayi ko kuma jin kai tsakanina da 'yar uwata Salira, musamman idan kika yi la'akari da yanayin yadda halayenta za su kasance na rashin tausayi da kuma zalunci. Duk da na ji an ce sai ta ninka ni a ƙarfin damtse da na sihirin tsafi da kuma iya yaƙi, ni ba zan ji tsoronta ba kuma ba zan fasa tunkararta ba ko da kuwa zan rasa raina, saboda ni a rayuwata babu mutumin da na tsana sama da azzalumi. Da wannan furuci nake yi miki sallamar ƙarshe gami da bankwana, amma na yi alƙawarin cewa bayan na cika burina na ɗauko dukiyar mahaifina da ke can taskar ajali, zan dawo nan na raba ki da wannan gida mu koma cikin gari mu ci gaba da rayuwa a lokacin da zan zama sarauniyar duniya." Ko da gama faɗin hakan, sai jaruma Yazirina ta juya ta fice daga cikin wannan ɗaki tana waigen mahaifiyarta, har su duka suna zubar da hawaye. Lokacin da Boka Matawus Bini Ashashahab ya zo nan a labarin da yake baiwa Sarki Ubayu, sai kowanne da ke cikin fadar ya kamu da tsananin mamaki game da tsoro, musamman Sarki Ubayu wanda hankalinsa ya dugunzuma ainun fiye da kowa.